Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa shi so.
Neman ɗaukaka kake ne ko neman suna? To in dai ba za ka duka wa izzata ba, to babu wanda za ka samu a nan, saboda kowa magana ta yake bi.
Da kin san me izza take nufi, da baki ɗaukan ma kanki da kwanta ba. Menene izza? Jiji da kai da nuna isa? Wannan duk hali ne na fariya da girman kai. Menene abin burgewa ga ɗabi'un da Allah baya son su? Man qala ana falaisa huwa. Duk wanda ya ce shi wani ne, shi ba kowa bane. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi haka. Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce, ta isa mai ji ya sanya salo ko kuma salo ya sauya shi yanda yake so.
Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Neman ɗaukaka kake ne ko neman suna? To in dai ba za ka duka wa izzata ba, to babu wanda za ka samu a nan, saboda kowa magana ta yake bi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nana ce.
Me yasa kika kira wannan wayar?
Kai ma ai ka san dalili. Ban karaya ba, kuma ba zan sare ba. Kuma lallai kana buƙatar ce fakura.
Idan ki ƙara kiran wannan layin, sai na ci miki mutunci. Kin gane?
Daman na san abin da zai faru kenan. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ranka ya daɗe, na zo ne magana da kai ne, shi yasa na zo.
Zuciya tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa shi so zai ɓoye ba.
Ina sauraron ki.
Ranka ya daɗe, a matsayinka na mutumin kirki na zo na baka shawara ne.
To akan me kuma?
Dangane da abin da ke faruwa tsakaninka kai da Hajiya, gaskiya abin yayi yawa, duk da ban gani da idona ba, ban ji da kunne na ba, amma za su iya ƙulla maka sharri. Me zai hana ba za ka dinga girmama ta ba? Don gaskiya mun fahimci idan muka rasa mutumin kirki irin ka a cikin wannan ma'aikata, za a tafka babban asara.
To aini bana jin tsoron duk wani sharrin mai sharri. Saboda na riga na san wa mata sha'una illa aisha Allahu rabbal alamin. Babu wani abu da ya samu bawa face abin da Allah ya sa zai same shi. Kin gane? Ni kuma na san bana nufin kowa da sharri. Saboda haka duk makirci mai makirci babu yanda za a yi tasiri a kaina. Kuma da ke gaba na girma ta, abu biyu ne kawai. Na farko, wajibi ne ka yi mai girman kai girman kai don ka sauke nasa. Na biyu kuma, aiki nake a nan ba maula ba. Wannan shine dalilina kawai, ba wani abu ba.
Yallaɓai, na fahimci hujjojinka. To mu ma kana ga za mu iya juyawa girman da muke bata baya?
Gaskiya ku ba za ku iya ba, saboda ƙwarin ku bai kai haka ba. Amma za ku iya ku rinka girmama ta, amma gaskiya kar ku wuce gona da iri. Za ki iya tafiya.
To na gode, ranka ya daɗe.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in so duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba.
To me yasa ka gaya min suna na ka saka?
To Allah bai, gaskiya na faɗa. Domin ka yi min taimakon da ko a ina ne dole in yabe ka.
Haka ne. Abin da nake so da kai shine ka adana yabanka a kaina in dai a gaban su ne. Saboda kai ka san tana tsananin ƙiyayya a gare ni. Kuma wannan ƙiyayyar za ta iya shafar ka.
Ba matsala Allah bai, na ɗauki shawararka.
To yayi.
Sannan kuma
Okay. Okay, to Allah sarki. To ba matsala. Ka gaida takwarana.
To shikenan, ba damuwa. Da guda huta lafiya.
Wa ya dace wa ya samu, Izzar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya.
Tilasirin ya yi sosuwa duk da
Chief Accountant, barkanka.
Da alama baki san halina ba ko? Shi za ki so ki shige min hanci.
Na sani kai mutumin kirki ne. Ni kuma dai sama-sama. Hakan yasa nake so na shige maka. Saboda ka san an ce idan kana da abota da mai sai da turare ko ba kuma ai kai kanshi.
Kin ga, bana so ki bata min lokaci. Bana son ƙara mu'amala da ki, na gaya miki.
Ko ni ce a matsayinka abin da zan yi kenan. Amma ina so in ka sani a gabanka akwai rijiya, yayin da kai kuma makaho ne. Ni kaɗai ce fitilar da za ta iya haska maka don da yake cikinta. Sauran duk ƙyalƙyal banza ne. Don haka duk ranar da ka ji ka a cikin wannan ramin, kai maza ka lalubo hannuna, dan ni kaɗai ce wacce za ta fitar da kai.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Yawa ranka ya daɗe. MD ne ce in kawo maka wannan cikin buƙatar gaggawa za a fita da wannan kuɗin yanzu.
Okay. Miliyan 15 ne?
Eh.
To ba matsala, ai muna da miliyan 60. Waye shiga cikin wannan sto ɗin?
Ranka ya daɗe, tare muka taho tare da kai. Da zan yi wanda ya shiga wannan sto ɗin.
Okay. To jiki, jiki yawa. Jiki shikenan. Wai me ke shirin faruwa ne haka? Hello, ranka ya daɗe.
Umar, kai muke jira, amfani za da kuɗin nan yanzu fa.
Ranka ya daɗe, wani abu ne bani mamaki. Na zo yanzu zan fitar da kuɗin, na ga an taɓa su.
Ban gane ba.
Eh, akwai kuɗin da aka ɗauka a ciki. An taɓa wannan kuɗin. Iyaka miliyan 10 ne kawai na gani yanzu.
Garin yaya hakan ta faru? Ka tuna ko dai kai wani abu da su ne?
Wallahi ya laɓe ni babu abin da ne da su. Kuma domin da kaina na bar naira miliyan 20 a nan wurin, yanzu kuma na zo na ga babu miliyan 10 a ciki.
What?
Wannan ai zancen banza ne, zancen wofi. Shin mukullin sto yana hannun wa?
Yana hannuna.
To waye zai ɗauka ya je ya buɗe ya ɗauki miliyan 10? Wannan ai abu ne wanda ƙwaƙwalwa ba za ta ɗauka ba.
Umar, ka gaya mana gaskiya. Ta yaya hakan ta faru?
Wallahi ban sani ba.
Kana cewa baka sani ba, wannan fa ba amsa ba ce. Ni ina so in sani ta yaya aka yi makullin sto ɗin kuɗi ya dawo hannunka ma.
Gudun matsala ne sa haka.
Ƙarya kake. Akwai abin da ka shirya. Don haka tun kafin kowa ya san abin da yake faruwa, a fito min da kuɗina.
Hajiya.
Malam, ka rufe min baki. Wallahi idan ba haka ba, zan ɗauki dukkan matakin da na ga ya dace. MD, ka je ka sashi ya fito min da kuɗina.
Umar, mu je waje.
Je.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Umar, ka yi tunani, don ni na san ba za ka ɗauki wannan kuɗin ba.
Ranka da na kasa fuskantar abin da yake faruwa. Kuma gaskiya ina zargin makullan sto ɗin nan ba ni kaɗai nake da su a hannuna ba.
Akwai wanda kake zargi ne?
Eh, gaskiya ina zargin Usman yana da masaniya a batan wannan kuɗin.
Ok, kana da hujjar cewa shi Usman yana da makullin a hannunsa?
Ba ni da wata cikakkiyar hujja, amma dole yana da alaƙa da batan wannan kuɗin.
Me yasa ka ce haka?
Ranka ya daɗe, tun da farko ya nuna yana buƙatar mu raba naira miliyan 6 wanda suka ragu a cikin kuɗin da ta turo. Ni kuma ban bashi fuska ba, ban yarda da hakan ba.
Ok, saboda interest ɗin shi yasa kake zargin sa?
Duk abubuwan da Umar ya faɗa gaba ɗayansu ba haka ba ne, ƙazafi ya mun. Domin ku abu ɗaya za a yi la'akari da shi, Yau shekarun mukullin nan 3 a wurina, ba a taɓa samun kwandala da ta yi ciwon kai ba, domin ko an ajiye miliyoyin kuɗi a cikin sto ɗin nan, ba a taɓa samuna da almundahana ba sai yanzu.
Baka ce mu ni da kai mu raba miliyan 6 a cikin kuɗin da ta bayar ba wanda suka hau?
Ni ban faɗa maka ba. Ai ni na tsaya iya matsayin da Allah ya ajiye ni, domin ko ni ba na cin haram. Ni da ka ganni nan, shi sa ka ga hankali na a kwance. Baka ganni ba? Kalla inda na yi dumurmur da ni.
Kun ga ya isa haka. Ranke daɗe, zan bincika abin nan a hankali. Kuma zan yi ƙoƙari in gano inda kuɗaɗen nan suka shiga.
Ni kuma gashi sauri nake. Yanzu wanne za a bi? Naka umarnin ko kuma nawa? Malam, kai ne ka sace min kuɗina. Da Allah malam, yi min shiru. Dukkan hujjoji sun bayyana akan kai ka sace min kuɗina. Tun da mukulli yake hannun Usman, wasu kuɗi ba su taɓa ɓata ba. Menene dalilin da ya sa ka karɓi mukulli a gurin Usman? Ka yi haka ne don ka sace wannan kuɗin, shi yasa tuntuni ka nuna min kai mai gaskiya ne. Har da dawo min da wani miliyan 6 wani sun hau kai.
Wallahi ban taɓa cin amanan wani ba, kuma ba zan taɓa ci ba. Dalilin da ya sa kuma na karɓi makulli ba wani abu ne.
Dakata, ai ka faɗa kuma ya ƙaryata ka, kuma ya faɗi hujjoji wanda ko ina aka je zai fitar da kansa. To tun kafin ka fara fuskantar wulaƙancin hukuma, ka fito min da kuɗina.
Ranke daɗe, ba sai an je ga hukuma ba.
MD, idan ka ƙara bakin ɗinsa, zan ce da kai aka haɗa baki aka sace min kuɗi. Don haka ka ja bakinka kai shiru. Ai na san kai ba ɓarawo ba ne. Amma me yasa kake so ka kare ɓarawo?
Kar ki ƙara kira da ɓarawo.
An kira ka da ɓarawo. Me za ka yi? Na ce maka ɓarawo.
Umar, kada ka ƙara magana. Ka ji na gaya maka ko?
Ka bar shi ya ɗauki mataki. Bari ka ji na gaya maka. Na baka nan da kwana 2. Idan baka fito min da kuɗina ba, sai na tozarta ka. Kuma sai na sa an buga ka a jaridu a matsayinka na ɓarawo. Kuma sai ka yi gidan maza. Fitar min daga ofis. Ba na so na ƙara ganin wannan fuskar taka.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita
Ko ba za ka fita ba ne?
Umar, je ka.
Kuma ba ta ɓuya ba, daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba.
Wai wannan wace kaddara ce ta kawo ni wurin nan ne? Wani irin darasi ne wannan? Mene ma rayuwa ne haka?
Za ku iya tafiya.
Ranka da lafiya kai kuwa?
Lafiya kalau, babu wata matsala.
Ranka ya daɗe, ba daidai kake ba. Ba dan Allah ka gaya mana abin da ke faruwa da kai.
Kin ga, na ce babu abin da ke damuna. Kowa ya tafi wurin aikinsa. Kowa ya je aikinsa da Allah.
At the Boss Studio.